Muku alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara gare shi, wa ansitu, kun shiru, la'allakum turhamun, in kun yi haka tabbas za ku samu jin kan Ubangiji. Wala zikirullahi, ambatan Allah, akbaru, shine mafi girma. Wallahu, Allah, ya alamu, yana sanin ma tasna'un, abin da kuke aikatawa. Na'am.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna nan cikin suratul hajji, sura ta 22 daga 24 a cikin wannan sura mai albarka. Yau insha Allah za mu tashi ne farkon aya ta 25. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce. Muna roƙon Allah ya cire mana riya cikin dukan ayyukanmu, ya sa mana ikhlasi, ya kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon Allah yini kiyama ya tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya jagorance mu zuwa jannatul firdausi, amin. A jiya dai mun ji yadda Allah ta'ala ya bayyana mana wato makoma ta kafirai, sannan kuma ya nuna mana makoma ta muminai. Mun ji makomar kafirai dai shine wuta, makomar muminai kuma aljannatai. Mun ji yadda aka wa kafirai ɗinki na wuta, muminai kuma aka yi musu ɗinki, tufafinsu shine da kayan ado na alhariri, sannan da munduwa na zinare da na lu'lu'i. Sannan mun ji kuma yadda Allah ta'ala shi ya ga dama ya ɗaura bayi akan daidai, ya shiri da su a nan duniya zuwa ga daddada daga kalma. Kalmar ita ce ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sannan kuma aka shiri da su zuwa ga hanya ta Allah ta'ala. A Alhamid suna ne na Allah, sai idafar hanya ɗin zuwa ga shi kansa shi Allah, sai ce huɗu wa huɗu ila siratil hamid. Allah ya ɗaura bayansa zuwa ga hanya mai kakkiya ta Allah ta'ala al-muhammuda, ita ce hanya a bar yabo wa dinihi da kuma addininsa. Jiya mun ji wannan duka. Ci gaban karatunmu yau, sai Allah ya ce magana ce akan sansomin abin da ya shafi aikin hajji, tunda daman surar an kira ta da suratul hajji. To nan alamomi ne ko kuma ana so ne a fara mana bayani akan tinkarar shi aikin hajji. To shine sai Allah ta'ala ya ce innal ladzina kafaru, lalle wanda suka kafarta su ne kafaran Makka na wancan lokacin. Allah ya ce waya sudduna an sabilillahi, kuma bayan sun kafirce suna kuma daudar da mutane an sabilillahi daga tafarkin Allah ta'ala, ai da'atihi shine bin Allah. Su sun kafirta, su daman sun cire kansu cewa su ba za su ba addinin nan ba, ba za su bi annabi ba, kuma ba za su shiga musulunci ba. To ai da tunda sun yi wa kansu wannan hukunci, da sai su bar dama duk wanda yake so kuma ya zo ya shiga. To amma kuma sai ya zama na wayar su duna an sabilillahi, sai suke hana mutane shiga addini. In ka zo zaka musulunta ka ba annabi, sai su hana ka. Bayan gari sai su aje ƙartai masu ƙarfi, in ka zo zaka shiga sai a bi ka talalama.
In ka ƙi kuma a nuna ma ƙarfi a mai da kai. In ka ce kai ka zo ne za ka musulunta, sai su ce lauka na kairan masa baƙuna ilai. Ai da alheri ya kawo da mu ne 'yan gari, mu ne 'yan ƙasa, ba za ku riga mu ba. Sannan wa anil masjidil haram, kuma sun hana a shiga masallaci mai alfarma na Makka, Ka'aba, allazi ja'alnahu, Allah ya ce masallacin da muka sanya shi man sakan wa muta'abbidan aw muta'abbadan, wuri ne na ibada, wuri ne na bauta, shine inda ake yin ibada ai bauta. Sai suke hana mutane, alhali mun sanya Ka'aba kuma ya zama santa ce ta dukkan musulmin duniya. Linnas, Allah ya ce ga mutane, sawa'un daidai ne al'akibu wanda yake zaune a Makka shine akibu, al-muqim wanda yake zaune a Makka ko a haram ɗin, fihi a ciki, walbad da kuma wanda yake tahowa a ɗare, wanda zai taho daga wani guri ya shigo. Aka ce ɗare shine mazaunin ƙauye wanda zai taso ya shigo ya zo Makka don ya gudanar da aikinsa na ibada. Amma duk da haka su kafirai sai suke hanawa. To shine Allah ya ce anan sai kawo al'akibu wanda suke zaune a ciki, walbad da kuma wanda zai taho daga wani guri, ka baro garinku ka taho. Wannan ke nuna Makka ita ce ummul qura. Wato duk yadda kake da gari ko ƙasa, duk yadda kake ji da garinka ko ƙasarka, duk yadda kake ji da kyan gari ko kyan ƙasarka, to in dai ka ce Makka za ka je, to garinka ya zama ƙauye. Yanzu Makka ita ce birni. To shi yasa anan Allah ya ce sawa'un al'akibu fihi wal bad, wanda aka tarar mazaunin garin Makka, garin birni, wal bad, ko kuma wanda zai taho ya ƙetaro ya zo Makka. Sai Allah ya ce wa man yuri fihi bi ilhadi, wanda kuma ya nufi fihi a cikin bil ilhadi, wato ya so ya karkatar da mutane, ya hana shiga, bi zulmin, ta hanyar zalunci, bi sababihi, ta hanyar ya zalunci, bi an irtakaba munhiyan, ya aikata abin da aka hana, walau shatumul kadimi, ko da zagin mewa masu aikin haji hidima ko mewa ɗakin Allah hidima ne.
Na.
Allah ya ce to nuziquhu, lalle za mu ɗanɗana mashi min azabin alimin, daga azaba mai raɗaɗi, ma'ana mu'limin, azaba da za ta sosa jiki.
Gaske.
Sai Allah ya ce
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين.
Wannan a nema musu guri mana, wannan su yi ƙasa fama ya zo ya shiga ne ko ya shiga ciki, wannan ya sa shi.
من الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Allah ta'ala ya ce ai ma'ana za mu ɗanɗana masa min azabin alim, daga azaba mai raɗaɗi, mu'lim, ma'ana ai ba'adu shashin azaba.
Allahu akbar.
Wa min haza yu'kazu, daga wannan ne ma da yace akan karɓi ko akan riki kabaru labarin, ai anna ma'ana ai nuziquhum, za mu ɗanɗana musu min azabin alim, daga azaba mai raɗaɗi. Ma'ana duk wanda ya sa harka ta zalunci a abin da ya shafi aikin hajji ko Ka'abar kanta ko kuma akan aikin hajjin ko a garin Makka, to Allah ya ce lalle za mu ɗanɗana mara azaba mai raɗaɗi. Kenan abin da za mu lura da shi a nan, matuƙar kai musulmi ne kuma kana jagorantar al'umma, al'umman nan akwai musulmai a cikinsu, za su je su yi aikin hajji su sauke faralinsu wanda Allah ya ɗaura musu, walillahi alal nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Rukuni ne daga cikin rukunansu na musulunci guda biyar, buniyar islamu ala kamsi. To matuƙar kai jagora, kai wanda kake shugabantar al'umma, Ka bar al'ummar ka su je su yi aikin hajji. Wannan dole ne, wajibi ne. In ya zama da kai gwamnati ne, shugaba ne, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, musamman ba kana musulmi, to a daidai lokacin da aka ce lokacin aikin hajji ya yi, to duk ƙoƙarin da za ka yi kaga ka sauƙaƙa wa talakawanka don ka tabbatar sun samu zuwa sauƙi wannan faralin nasu cikin sauƙi, don ka ga sun je sun sauke faralinsu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, to kai wannan abu. In dai kana shugaba ne, to kai wannan abu. Duk abin da kasancewa taɓa wannan ɓangaren zai iya zama zalunci, to ka kiyaye shi, komai ƙanƙantarsa, komai girman shi. Kuma duk fa'ida da za ta jawo maka a ciki, duk kuɗin da za ka samu a cikin ka dannewa alhazai masu zuwa sauke farali haƙƙinsu, duk irin abin da kaga za ka samu, wallahi ka kiyaye wannan ɓangaren, kar ka yi kwaɗayinsa ko kaɗan, ka kau da idan kana aikinsa. Sannan ba sai shugaban ƙasa ba, ba sai shugaban jiha ko shugaban ƙaramar hukuma ba, ko wani kwamiti aka yi na aikin hajji, ko wani official aka haɗa na aikin hajji, ko ciyaman aka haɗa, aka yi wata ƙungiya aka ce kai ne ciyaman, ko kuma aka ce kai ne amirul hajji na ƙasa, ko kai ne amirul hajji na jiha, ko kai ne amirul hajji na ƙaramar hukuma, ko kai ne zaka jagoranci alhazai ɓangare kaza a matsayinka na shugaba zuwa sauke farale aikin hajji, to ka kiyaye, kar ka yadda a haɗa baki da kai ko a haɗa kai da kai don a cutar da wannan alhazan da za su je su sauke aikin faralinsu da aikin hajji. Abin da yasa nake ja hankalinmu a nan saboda wannan aya, domin duk komai ƙanƙantar abu ne na zaluntar alhazai ne, in ya ratsu ya shigo, to Allah baya bari, Allah baya bari kwata-kwata. Ko hanyar da za su bi su ji, ko ya zamana a cikin tafiyarsu ko kuma bayan sun je sun sauka, a hana su cika wani sharuɗinsu na ziyararsu ko na aikin hajjinsu ko na umararsu ko na wani abu, ko a yi kutun-kutun ɗin da za a hana su zuwa ziyara Madina ko abin da ya kama da haka. To kai wanda ka zama jagora a ciki, wallahi mutum ya kiyaye. Matuƙar bai kiyaye bai bari ya sa baki ko hannu ko shawara, wani abu na cutarwa ya shigo alhazai ko mutum ɗaya ne, to Allah yana kallo kuma yana ji kuma ya sa an rubuta, kuma ba zai bari ba, baya yafiya a kai. Allah baya yafiya a wannan ɓangaren. Shi ya saka a nan ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin, sai Allah ya ce nuziquhu min azabin alim. Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi a nan duniya, ba zai gama lafiya ba, Allah ya kiyaye. Sannan a lahira kuma akwai azaba ta musamman akan wanda ya sa zalunci akan abin da ya shafi aikin hajji. To saboda haka mu kiyaye wannan ɓangaren abin da ya shafi aikin hajji ba a wasa da shi. Ko waye kai a cikin jagoranci, ko a ƙasarka ko a jiharka ko a ƙaramar hukumarka ko a amirul hajji ko a wani shugaba na wani official ko na wani kwamiti aka yi, in dai na aikin hajji ne, kai ko 'yan agaji da za a haɗa su je airport su yi aiki, ko a wannan ɓangaren kai ɗan agajin da aka ɗauka aka ce kai ne za ka jagoranci alhazai a airport na Maiduguri ko na Kano ko wani airport inda alhazai za su yi kwanakinsu kafin su tashi, to ka kiyaye, kar ka bari wani abu na zalunci ya biyo ciki, ko a tafiya ko a dawo, kai iya ƙoƙarinka saboda kauce wannan narkon azabar da Allah ta'ala ya tana. Allah sa mu gyara. To shi ne Allah ta'ala ya ce a wa iz bawwa'na li Ibrahima wa zukur, ka tuna ya Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da wani girma, wata maziyyar da su sauran annabawan ba su samu ba. To yana da irin girman da ya mar da girman makamin da ya mar da ɗakin Ka'aba bayan a lokacin dufa da an ɗauke Ka'aban an tafi da shi sama.
To a nan shine Allah ta'ala yake so ya nuna mana yadda Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba. Kafin Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, tun farko wanda suka fara gina an ce mala'iku ne. An kawo shi ne na lu'ulu'i ne, jan lu'ulu'i ko kuma jan yaƙuti, da shi aka gina ɗakin Ka'aba. Da aka gina shi, lokacin da Annabi Nuhu ya zo ya yi dufana, aka yi dufana, wasu malamai suka ce a lokacin aka ɗauki ɗakin sai aka yi sama da shi saboda ruwan dufana. Shi ne aka ajiye shi a sama ya zama Baitul Ma'mur. Amma ginin farko, kamar yadda malam ya kawo a nan, ya ce ginin farko na Ka'aba to mala'iku ne, kuma mala'iku su ma suna ci wanda suke dawafi, suke ibada a wannan ɗakin na Ka'aba tun kafin ma Annabi Adamu ya zo. Shi ne anan malam ya ce asalin shi ɗakin, wanda ya fara gina shi, wanda ya fara gina ɗakin sai aka ce mala'iku. Wa qabla Adam, kafin Adam kenan, summa ba'da, summa ba'du, sannan bayan shi annabi a zamanin bayan mala'iku kenan, wanda ya gini na biyu shine sai shi Annabi Ibrahim. Bayan Annabi Ibrahim akwai wasu kabila da ake irinsu Amalika, su ne kashi na uku a gina ɗakin Ka'aba. Sannan bayan Amalika akwai wata kabila ana ce mata Jurhum, su ma sun jaddada ginin Ka'aba. Sannan na huɗu akwai Kusayyu, cikin kakannin manzon Allah, shi ma ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Sannan bayansa na biyar Ƙuraishawa, su ma sun rushe Ka'aba sun jaddada gininta. Sannan na shida akwai Sayyidi Zubairu, shi ma ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Bayan shi sannan sai Hajjaju bin Yusuf, shi ma ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Malam ya ce wannan ginin na Hajjaju, wa hiya baqiyatul ana ila bina'i, ita ce har yau ake ibada da ita. Sannan sai malam ya ce summa yadimu hafi akil zaman zussawi qataini, akwai wanda ake ce zussawi qataini, ƙarshen zamani shi kuma zai zo ya rushe Ka'aba. Idan ya rushe ta, fa yajaddiduha Isa ibn Maryam alaihi salam, Annabi Isa shi kuma sai zo sabunta ginin ta, ya jaddada ginin ta. Daga nan kuma ba maganar rushewa ila yawmil qiyamati. To wannan shine dai maganganu da malamai suka akan ginin ɗakin Ka'aba. To anan na Annabi Ibrahim shine Allah ta'ala sai ya ce wa zukur iz bawwa'na li Ibrahim makanal baiti, ka tuna lokacin da muka bayyana wa Annabi Ibrahim makanal baiti, bajiran ɗakin, inda ɗakin yake, li yabni yahudan ya gina shi. Wa qad rufi'a zamana tufan, wanda an ɗage shi a zamanin ruwan tufan. Wa amarnahu, sai muka hore shi cewa Allah tushrik bi shay'an, kar ka haɗa ni da kowa wajen bauta da wani abokin tarayya. Wa ɗahir baitiya, sannan ka tsarkake min ɗaki na minal ausani, daga gumaka, liɗa'ifina, saboda masu ɗawafi, wal qa'imina, da wanda suke zaune da shi, war ruka'i sujud, da kuma wanda suke ruku'i suna sujuda a nan inda ɗakin Ka'aba yake. Sai Allah ya ce:
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Allah ta'ala ya ce wa azimfin nasi, shi asalin lokacin da shi Annabi Ibrahim zai gina Ka'aba, lokacin Makka ma ba kowa gurin, kawai duwatsu ne da 'yan itatuwa haka, ba komai. To a lokacin akwai Nana Hajara, ita ce mahaifiyar Annabi Ismail. Ita kuma daman baiwar Nana Saratu ce. Ita Nana Saratu ita ce matar Annabi Ibrahim ta farko, Nana Saratu. To akwai baiwar da aka mata hadiyyarta. Akwai wani sarki a Misira da ya ba wa Nana Saratu ɗin hadiyar baiwa kyauta, ya ce ga wannan ki je ta yi miki aiki. To da suka zo gida Nana Saratu sai ta ɗauki hadiyar wannan baiwar sai ta ba wa mijinta Annabi Ibrahim. Sai ta ce, tunda ba mu taɓa haihuwa ba, ga wannan baiwar na baka ta zama sadaka, ko za a samu haihuwa. Shikenan Annabi Ibrahim sai ya karɓa. Da ya karɓa ta zama mar sadaka, ana nan yarinya ce karama, shikenan kawai sai Allah ya mata arzikin samun ciki. To kafin hakan, kasan da yake su iyayen mata wajen abin da ya shafi kishi akan mazansu ba sa sako-sako, ko ya mace take sai ta ɗan nuna ko kaɗan ne. To ita Nana Saratu ita fa ta bawa Annabi Ibrahim Nana Hajara, amma kuma sai take ganin kamar tana so ta kwashe gidan. Ga ta ita baiwa ce, ta zo a matsayin baiwa, an ba Annabi Ibrahim kuma sadakansa ce, kuma daman ta ba shi ne don a samu haihuwa. Amma duk da haka kuma tunda ta bar ba zai ta ƙwace ba. To sai take ganin kamar Annabi Ibrahim duk mafi yawan abubuwansa ya fiye gurin Nana Hajara. Sai kishi dan kama ta. An ce ana nan kuma sai ciki ya bayyana. Da ciki ya bayyana, da ta haihu, sai Nana Hajara ta ce wa Annabi Ibrahim, wannan baiwar taka da ta haifi ɗa, ba na son ganinta da ita da ɗan a cikin gidan nan, ka ɗauke su ka fita da su can. Annabi Ibrahim ya yi shiru, ya rasa me yake mar daɗi. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril, ya ce ka je ka gaya wa Annabi Ibrahim, Saratu ta fi ƙarfin a wulaƙanta ta, kar ta fuskanci wani abu na ƙasƙanci ko kaɗan ne, saboda kai annabi ne babba ne, saboda haka abi umarninta, abu umarninta, duk abin da ta ce kawai abi. Mala'ika Jibril ya zai ga Annabi Ibrahim, sai ce shikenan zan fita da ita. Sai ya ɗauki Nana Hajara da ɗanta Annabi Ismail, ta haife shi yanzu nan ba daɗe ba fa. Kawai sai Nana Saratu ta ce a ɗauke su a kai su can jeji a zubar da su. Annabi Ibrahim ya bi umarni, ya ɗauki raƙumi ya ɗaura ta da jaririnta da ɗan ruwansu haka da ɗan dabino, sai kama hanya. Bai tsaya ba sai da ya je Makka. A tafiyar tasa ma in yana tafiya mala'ika yana biye da shi. Annabi Ibrahim ya tadda wani guri sai ce in tsaya a nan ne, sai ce a'a ba nan ba, je ka dai. In tsaya a nan ne ba nan ba dai, je ka dai, tun daga sha. Sai da ya je har Makka. Da ya je Makka sai kai su daidai inda kusa da dutsen Safa da Marwa, sai ya sauke su a nan sai ya aji. Kuma dama tun a gida ita Nana Saratu ta masa magiya cewa ko magana ban yadda ka mata ba, duk yadda za a sai dai a yi kurmanci kawai. A haka aka je ya sauke su a gurin. Da ya sauke su a gurin sai ya fito ya kewaya haka, da ya kewaya sai ya dawo sai ya ajiye su, sai kama raƙumi ya juya zai tafi. Sai Nana Saratu sai ta biyo shi, Nana Hajara ta biyo shi ta ce, ya Ibrahim, ka kawo mu nan jeji ka bar mu, gawa ka bar mu? Ya yi shiru bai ce komai ba. Sai ta ce ko umarni ne Allah ne ya ce ka yi ne? Allah ne ya ce ka yi? Sai gyaɗa kai sai nuna sama ya ce eh, alamar cewa Allah ne ya ce in yi haka. Sai Nana Saratu Hajara sai ta ce in dai Allah ne ya ce ka yi, alhamdulillah mun karɓa, Allah ba zai tozarta mu ba, je ka abunka. Annabi Ibrahim kawai sai ya tafi, sai ya bar Nana Hajara ɗanta jaririnta Annabi Ismail a gurin. Suna na a gurin, ruwan da suke sha ya ƙare, dan dabino su na jaka ya ƙare, yaro ya fara kukan kishi ba ruwa, kuma nonon ta ya kafe saboda ba abinci. Annabi Ismail har ya fara ɗan kamar rashin lafiya haka na yunwa, na rashin abinci da ruwa. Nana Hajara sai ta ce wannan ɗan nawa kar in rasa shi. Sai ta gangara haka sai ta je jikin dutsen Safa, sai ta hau kan dutsen Safan, sai ta leƙa ko za ta gano wani mutum haka ta karɓi ruwa ta ba jaririnta. Ba ta gani ba sai ta sauko, sai ta dushi dutsen Marwa, sai ta je kan dutsen Marwan ta hau ta leƙa ba kowa, ta ƙara saukowa, Sai da ta yi tafiya bakwai a tsakanin, daga Safa ta je Marwa ta dawo, ta je Marwa ta dawo, sai da ta yi su bakwai ba ta ga kowa ba. Shikenan sai ta dawo, da ta leƙa sai ta ga Annabi Ismail yana kuka. Tana gota haka sai ta ga wani mutum, ashe mala'ika Jibrilu. Allah ya turo shi ce ka je ga annabi na ta Annabi Ismail, ga mahaifiyarsa can suna buƙatar ruwa, ka je ka kama dunduniyar jaririn ka murza a ƙasa, idan ka murza zan ɓuɓɓugo da ruwan Zamzam a ƙarƙashin dunduniyar. Annabi Ismail yana kwance sai mala'ika ya zo sai ya ce wa Nana Hajara, yaki ina jaririn naki? Gashi nan. Sai kama dunduniyar sai ya murza, sai ga ruwa ya ɓuɓɓugo, shine asalin ruwan Zamzam. To da ya fito sai ya ce mata ku sha kuma ki ba wa ɗanki. Da ta juya ya tarasa inda yi babu ya tafi, sai ta sha ta ba wa ɗanta ya sha, sai take tura ƙasan gurin, yashin gurin, tana tare ruwan saboda kare mamaye gurin. Sai take cewa zammi zammi zammi, ma'ana ruwan Zamzam tsaya tsaya karka fita, da harshen su ma'ana zammi tsaya. Annabi ya ce ba dan Nana Hajara ta ce da ruwan zammi ya tsaya ba, to fitan nan da zai yi da ba garin da Zamzam ba zai tafi ba. To amma zammi da ta ce kawai sai ya tsaya iya nan, shi ya saka har yau ruwan Zamzam ba a jansa a fidda shi daga cikin harami. Ko cikin garin Makka wai a yi wayarin ɗin pipe ruwan Zamzam ya shiga ko ina yadda ake jan ruwan famfo, har yau Zamzam ya iya tafi ko ina saboda kalmar na ta zammi, bin umarnin mahaifiyar Annabi Isma'il. To wurin sai zama asalin rijiyar Zamzam. To ana nan sai akwai wasu ƙabila da ake ce musu Bani Jurham, sun taso daga Sham za su tafi fatauci. Sun zo wucewa haka sai suka ruwansu ya ƙare. Sun zo daidai gurin sai suka ga alamun tsuntsaye haka, wannan tsuntsun kuma ka gan shi a gurin to akwai alamun ruwa. Sai suka tura mutum biyu, ku je ku dubo mana cikin duhuwan nan, hanya ba ruwa a gurin. Da suka zo suka tada Nana Hajara a gurin da ruwa, suka ce bayar Allah sannin ki, suka gaisa, wannan ruwan fa? Tace nawa ne, na ɗana ne. Sai suka koma suka gaya mutanensu, ai ruwa ne a gurin kuma har da mutum wata mace. Suka zo suka tadda ita suka gaisuwa, sai suka ce mu wurin ya mana, ko za ki mana izini mu ɗebo jama'ar mu zango a gurin mu kafa gari? Ta ce na yi muku izini, amma da sharaɗi ba za ku taɓa mun ruwa ba.
Na'am.
Suka ce mun yadda. Suka zo suka kafa gari suka yada zango a gurin. Shikenan sai suka ce to ga wata shawara, ruwan naki a yi ban gishiri in baka man dama.
Na'am.
Mu mu baki abinci, ke kuma ki ba mu ruwa. Ta ce ni ma yayi. Sai su ba ta abinci, su kuma ita kuma ta ba su ruwan Zamzam. A wannan musayin suka rayu a gurin aka kafa gari. Annabi Ismail ya girma ya ɗaga, mahaifiyar tasa ya ta rasu. Da ta koma wa Allah sai aka binne ta a nan kusa da inda kusa da Hajarul Aswadi, ana aka binne ta. To daga nan yaro da Annabi Ismail da ya daga, su wannan kabilan suka ba shi ya, suka aura mara yarsu. Da suka aura mara yarsu suna tare hakan nan, bayan wasu shekaru sai Annabi Ibrahim rannan rana tsaka sai ya zo garin. Da ya zo gurin sai tadda wuri ya zama gari, sai yake tambaya ko ni yaro Ismail ina ne gidan ya? Aka ce ga gidansa can, har ma ai ya aure. Ba su san Annabi Ibrahim bane su ma. Da ya zo ya shiga gidan ɗansa, ya tada matar shi a cikin gidan, suka gaisa. Ya ta ce ina mai gidan naki? Sai ta ce ya tafi jeji neman mai, ya je neman abinci. Ba ku da abinci ne? Ta ce kai, ai wahala muke shi, ba maganar abinci a gidan nan, sai ya je ya yi farauta ya sha wahala zai nemo abin da maza mu ci. To yanzu mai abinci ku? Ta ce dattijo ba komai ba a gidan nan. Shikenan Annabi Ibrahim sai ya gane wannan ba matar zama ba ce. Sai ce to shikenan, in ya zo ta ce wani dattijo ya zo mai kama kaza kuma ya gaishe shi. Har ya fita sai ya dafa ƙyauren gidan, ƙyauren uba, sai ya ce kuma mijin naki ya zo ki gaya mar ya canza wannan ƙyauren nashi.
Wannan ƙyauren ƙofar nan ya canja shi. Kawai sai ya tafi. Da ya tafi sai ga Annabi Ismail ya dawo, sai ga alamun takun kafa. Sai ce waye ya zo? Ta ce wani dattijo ne mai kama kaza, mai kama kaza. Sai ce ai babana ne. Kun yi magana da shi? Eh, mun yi magana. Ya tambayi abinci, na gamar babu, ruwan sha babu, abu kaza babu. Har ma ya ce yaya? Ya ce ba daɗi. Sai ce to akwai magana da yayi da zai fita? Sai ta ce eh, ya ce wannan kyauren ƙofar nan ka canja shi. Take Annabi Ismail sai ya ce ai ke ce kyauren ƙofar. Ma'ana ya nuna cewa kar mun zauna da ke ne, ban samu mace ba, saboda haka ki yi haƙuri ki koma gida. Kawai sai ya sallame ta. Da ya sallame ta sai ya auri wata. Da ya auri wata, ana nan da nan sai ƙara kewayewa ya dawo. Yana zuwa gidan da ya sallama, matan ta fito ta tare shi, sanda zuwa baba dattijo, sanda zuwa. Ta masa shimfiɗa, ta kawo masa ruwa, ta kawo mara dabino, aka ajiye. Ina mijinki? Alhamdulillah, mijina ya fita nema, kuma ba zai da gidan da ba sai da arziki mai yawa. To ya abinci? Ba ta ce a ai abincinmu a gidan nan baba daga nama sai ciku, shi ne abincinmu kawai. Na Annabi Ibrahim sai ya ce to Allah ya yi albarka cikin naman. Malamai suka ce shi yasa har yau wannan addu'a ta bi Makka, ba wanda zai je Makka bai ci nama ba. To shikenan ya ta zai fita yi musu addu'a, kuma ya ce in ya zo ki gaishe shi, kuma ki ce masa ya kula da ƙyauren ƙofa nan tashi sosai, ya kula da ƙyauren ƙofarsa. Shikenan Annabi Ismail ya dawo, aka ce gashi gashi gashi. Ya ce me ya ce? Ya ce kaza, ya yi addu'a, ya ce kuma ka kula da ƙyauren ƙofa. Ya ce a to ai ke ce ƙyauren ƙofa. Ya nuna mace yanzu na samu mace. To shikenan ana nan rannan sai ya dawo kuma. Da ya dawo baya nan sai ya jira. Da ya jira ya dawo sai ya ce ya Ismail, abin da ya sa na jira ka, Allah ne ya ce mun in jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Ko kaji asalin farau ɗin gina ɗakin Ka'aba. Na kama mana wannan ne don mu san asalin yadda Annabi Ibrahim ya faro ginin Ka'aba. To sai ya ce Annabi Ismail, Allah ya ce in gina mar ɗaki. Sai Annabi Ismail ya ce to baba, kamar izini ni ma in taya ka. Ya ce na maka izini. To shikenan Annabi Ibrahim yana ƙoƙarin zai gina ɗaki, amma bai san asalin inda ɗakin yake ba, inda foundation ɗin yake bai sani ba, asas ɗin. Sai Allah ya turo iska ko kuma ya turo gajimare, a cikin gajimaren da alamun motsi na mutum na halitta. Sai yake gaya wa Annabi Ibrahim, to ya Ibrahim, ga daidai inda za ka gina ɗakin Ka'aba, kaga ka bi ni, in ka bi ni iya inda na tsaya na shata maka, iya faɗi na da ɗiba, to shine iya faɗin ɗakin Ka'aban wanda ake so ka jaddada gininsa. Ainihin asas ɗin shi yana can ƙasa, irin kamar ka ce irin a foundation ɗinsa na irin wanda DBC ake cewa, wanda ake binne shi a ƙasan nan. To an binne shi a ƙasa, Annabi Adamu ya binne shi zira'i 30 ƙasa, a binne zira'i 30 kuma na Annabi Adamu, ba na mutane haka ba. To shine ya zo ya shata mar iya gurin, sai ce to bismillah, ga inda za ka gina. To anan ne Annabi Ibrahim sai ya fara gina ɗakin Ka'aba. Ya daga Annabi Ismail ya ɗauko burki ya kawo mar, ya karɓa ya ɗaura, har ya kai inda ya tsawo, tsawon baya iya tararwa, sai ya ɗauko dutse ya ajiye mai. Shine wannan dutsen da yake takawa ya hau, sai ya zama shi kuma shine ainihin maqamu Ibrahim, wanda a yanzu haka in ka leƙa za ga takun ƙafan Annabi Ibrahim inda ya taka dutsen ya lotsa. In ka leƙa cikin wannan ɗan kewayen na maqamu Ibrahim za ga wannan ƙafafun. Shi ma gurin Annabi ya ce a samar albarka, Allah ya ce na samu shi albarka. In kai ɗawafinka sai ka zo gurin ka sallaci raka'a. To wannan shine asalin abu. To bayan ya gama ginin Ka'aba, sai Allah ya ce Annabi Ibrahim to kai shela, ka kira mutane su zo ga ɗaki an gina musu, su zo su ziyarci ɗaki. Annabi Ibrahim ya ce ya zan yi? Sai ce kawai ka hau ga dutse nan, ka hau ka yi shela, ka yi kiran sallah. Ya ce ai murya ta ba za ta kai ya Allah. Sai ce ka kira, mu ne za mu isar. Kira ne naka, isarwar namu ne.
Annabi Ibrahim sai ya kan dutsen ya kira. To shine anan Allah ta'ala ya ce wa azzim fin nas, ka shelanta a cikin mutane nadi bil hajji, cewa su zo su yi aikin hajji. Fanada ala jabal Abi Qubais, Annabi Ibrahim sai ya kan dutsen na Abi Qubais ya kira. A kiransa ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rabbakum bana baitan, lalle ubangijinku ya gina muku daki, wa aujaba alaikum alhajja, ya kuma wajabta muku ku yi aikin hajji ilaihi zuwa ga wannan daki. Fa ajibu rabbakum, ku amsa wa ubangijinku. Waltafata bi wajihi, sai juya da fuskar shi mai albarka, yaminan dama, wa shimalan da hagu, wa sharqan da gabar, wa garban da yamma, duka yi wannan kira. Fa ajabahu kullu man kutiba lahu an yahujja. Dukkan wanda aka wajabta wa ya aikin hajji, to a lokacin ya amsa wa Annabi Ibrahim. Min aslabir rijal, duk wanda yake tsatso na mahaifansa, wa arhamil ummahati, ko yake cikin mahaifa na uwa, in dai an wajabta maka aikin hajji, to a lokacin sai ka amsa da cewa labbaika Allahumma labbaika, amsawarka ya Allah, amsawarka. To anan idan so ɗaya za ka yi aikin hajji, to za ka amsa labbaika ne so ɗaya. Idan so biyu ka amsa, to he ka je maka so biyu. Idan so uku ka amsa, sai ka je aikin hajji so uku. Inda ka amsa so 100, wallahi kafin ka bar duniya sai ka yi aikin hajji so 100, sai ka aikin hajji so 100. Haka in kuma bai ka amsa a wannan kiran da Annabi Ibrahim ya ba, to duk juyin da za a yi, ba yadda za a yi ka je ka yi aikin hajji. In dai baka amsa ba, to duk yadda za a yi ba za ka je ba. Amma kuma in amsa kuma, duk juyin da za a yi, wallahi sai ka je. Ta yadda za mu gane haka, ba ganin mutum sai ga ba shi da alamar kuɗin da zai zuba ya je aikin hajji, amma kuma kawai sai ga an tafi da shi saboda ya amsa. Yanzu ga shi bana ina ga ya kai miliyan 8 ko miliyan 8 har da 500, gaji miliyan 8 har da 500,000. To yanzu ana nan da yawa wanda ba miliyan 8 ba, wani 800,000 ma ba shi da shi, kuma sai ya je. Irin muna nan da yawa ba miliyan 8 amma kuma he mun je. Da yawa ana nan saboda an amsa.
Ya haura takwas ɗin ma.
To kaga wata magana ma ta ce ya haura takwas ɗin.
11, akwai wanda biya 11 ma.
Ya kai ko sha ne?
Miliyan 11.
To akwai dai maganganu da yawa a kai. To koma nawa da suka sa, wanda da ya amsa kiran Annabi Ibrahim ɗin nan nawa azinfin nasu bil hajji, to insha Allah sai ya ji.
Sai mun je.
To saboda haka a sha'ani ne na Ubangiji ya tsara. To shine anan Allah ta'ala da ya kawo wannan maganar, sai mala ya fassara maganar da cewa ga yadda ya kira, ya kira dama da hagu da gaba da baya. Sannan sai Annabi Ibrahim ya sauko daga kan wannan dutsen na Jabal Abi Qubais.
Allah.
Dutsen yana nan in ka shigo harami, daga in ka fito da yana daga arewa arewan harami. Wurin sun sa wata katanga ka san kewaye, ba su yi wa katangar fenti ba, za ga alamu wani zane-zane haka a jiki. To shi ne asalin dutsen Jabal Abi Qubais. Shi ne kuma dutsen da wata ya sauko ya tsage gida biyu lokacin da Annabi ya nemi watan ya sauko ɗin nan. Duka a wannan gurin aka yi wannan aiki. Sai Allah ta'ala ya ce a ka yi kira, in kai kira ya tuka rijalan, mutane za su zo maka rijalan a sawayensu, mushatan, ai jam'u rajilin, jam'i ne na rajil, masu tafiyar sawu, ka qa'imin ne wa qiyami. Sai ya ce warkubana za su zo maka akan abin hawa, ala kulli damir, a bisa dukkan dabba mai ɗamfararren ciki, ya ci na za su zo maka min kulli fajjin, daga dukkan hanya a miƙe mai tsawon gaske za su hau don su zo su sauke faralinsu. Sai Allah ya ce
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
To saboda haka yan uwa, duk wanda yake da dama na ya je aikin haji ya je.
Kar ya dubi yawan kuɗin da zai zuba, a'a, ya dubi falala da girman gurin. Yanzu in ka je ka sauka a Makka, kafin ma haka, lokacin da za ka fito, lokacin da ka fito za ka je ka zuba kuɗinka, kana jiran lokaci a ce bismillah Alhaji ya fito. To lokacin da ka fito za ka tafi, duk taku ɗaya ba, duk takunka kana da lada 700. Duk taku ɗaya kana da lada 700.
Na.
To daga nan sai Allah ya ce tunda Alhaji ne zai je aikin haji, ba taku ɗaya ne aka ce lada 700 ba?
Na.
Sai Allah ya ce to a linka a bashi, maimakon lada 700 a bashi lada 700,000. Kowane taku fa, misali daga gidanka ce bismillah, ka shiga ka yi sallama da iyali, ka jiyo za ka fito, daga nan za a fara ƙirga maka taku. Duk takunka kana da lada 700,000. Har ka zo ka hau abin hawa, har ka je inda za ka je airport, har ka zo ka hau jirgi, har ka sauka, har ka sauka a Jidda, har ka taka ka je ka fara ka shiga aikin hajjin, har ka gama zamanka kaf, har ka dawo. Alfarma ta Ubangiji, wannan 700,000 kowane taku ɗin Allah ba zai fasa baka shi saboda alfarmar aikin hajji. Shi ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabi'u bainal hajji wal umrati fa innahuma yanfiyanil faqra wa zunuba kama yanfil kiru kabasal hadidi wa zahabi wal fidda. Manzo Allah ya ce ku biyar da hajji da umara, kar ku yi sakaci hajji da umara. Sai manzo Allah ya ce hajji da umara yanfiyanil faqra wa zunuba, suna share talauci da zunubi, da talauci da zunubi ba za su zauna a kusa da alhajin da yake yin hajji da umara ba. Sannan sai annabi ba da misali sai ce yadda suke kore zunubi da talauci, kamar ka ɗau ƙarfe ko zinare ko azurfa ka sa a wuta, in yi ja, in aka fara dukansa ba za a ga dattin jikin ƙarfen yana fita ba? Manzo Allah ya ce to haka umara da haji suke kore zunubi daga jikin Alhaji, suke kore talauci daga jikin Alhaji. Ka kula, in dai mutum ya je aikin haji ya dawo, musamman ma alhazanmu irin na da, in dai ka amsa sunan Alhaji ka aikin haji ka dawo, ka kula mutum baya tsiyacewa, saboda faɗin annabi ne, in dai ya je aikin haji ya dawo to la baya tsiyacewa. Akwai wanda aka ce ba gidansa ya sayar, tsabar shahada, gidansa ya ɗaga ya sayar. Aka ce haka, ya ce zan je sauke farali. Aka ce gidanka? Ya ce i. To iyalan fa? Sai ya ce zan kama masu gidan haya. Ya kama gidan ya ajiye su. Aka ce gidanka? Ya ce a ni da zan je gidan Allah na je na gaya mara ya canja min gida. Wallahi ya sai da gidansa ya tafi, yan uwa, ya je aikin hajji. A Ka'aba ya gaya wa Allah cewa Allah, gidana na sayar na tafi, kuma na koma ba ni da gida. Allah, ina so a mayar min gida. Yana dawafi ya gaya wa Allah. Ana cikin hakan kafin ya dawo sai wani ɗan uwansa ya ji labarin cewa ai ɗan uwanka na gari kaza ya sai da gidansa ya tafi aikin hajji. A'a, to ina iyalan gida ya kai su? Aka ce gidan haya ya kama musu. Sai ce to wani maza je ka gidan, ka je ka duba duk inda ka samu gida mai kyau na kuɗi kaza ka saya ka ajiye mara, in ya zo kar ya sauka a gidan haya, ya zo ya sauka a gidan, kuma na mallaka masa shi halal. Lokacin yana faɗa ya ce lokacin ba su waya ma, ba waya lokacin. Ya gama aikin hajjinsa yana dawowa yana sauka a airport, ana taren shi kawai sai aka ba shi takardun gida. Wannan ba sai aka ce ai dan uwanka ne wane ya saya maka gida saboda ya ji ka sai da naka kaji aikin haji. Ya ce a ba shi ya ban ba, akwai wanda na gaya wa can, akwai wanda na gaya wa can shi ya ban. Wallahi in kwa gidansa ya sayar ya tafi.
Ya yi aikin hajji kuma ya dawo ya sauka a sabon gida. Saboda tabi'u bainal hajji wal umrati fa innahuma yanfiyani al-faqra wa dhunuba, suna kore talauci da zunubi inda aikin hajji da umara ne. To saboda haka ƴan uwa, duk wanda yake da dama ya tafi. A ƙarshen hadisin sai manzon Allah ya ce laysa lil hajjati mabrurati sawabun illa aljanna.
Gaske.
Duk wanda ya aikin hajji kubutacce, in ya dawo ba magana a rubuta masa lada ake ba. Annabi ya ce aljanna su kutum Allah zai bashi aljanna, za a biya ka da shi. Shi ya saka ma a wani hadisin annabi ya tsoratar ya ce man mallaka zada wa rahilata tuballighuhu ila baitillahi summa lam yahijja fala alaihi illa an yamuta yahudiyyan aw nasraniyyan. Yace duk wanda Allah ya bashi dama da guzuri da abin hawa da zai kai shi aikin haji kuma ya ƙi yi, annabi ya ce to kawai kintsa, babu damuwa, na sallama shi, ya je kawai, in ma dai ya zaɓa, in ma ya mutu ba yahude, in ma ya mutu ba nasare kawai.
Dole ɗaya sai hau.
Ya fi wasu sauƙi, in ji annabi. To saboda haka aikin hajji ba ƙaramin abu ba ne, duk wanda yake da dama yayi. Allah ka hore mana ya rabbal alamin. Muna tawassuli da wannan sura, Allah kai mana arzikin umara da hajji ya rabbal alamin. Wanda suka je, Allah kai ta maimaita mana. Wanda ba su je ba, Allah ka kaddara musu ya rabbal alamin. Wannan sura ta suratul hajji, wato in ka ɗauke ta tana da ayoyi 76. Zan ba mu sirrin samun zuwa aikin hajji ne. In ka ɗauke ta ayoyin 76 nan, za ka yi raka'a huɗu, sallama biyu, raka'a huɗu, sallama biyu. Kowace raka'a sai ka sa mata rubu. Ka kare ta kenan a cikin raka'a hudun ba. To idan ka sallame, a inda ka sallaman kar ka tashi, wannan izu ɗaya na aya 76 nan ka yi ƙoƙari ka maimaita shi sau 76. A inda ka zauna ɗin ka maimaita shi sau 76. In ka gama ka cewa Allah, ya Allah, na yi wannan ne ina so ka yi min arzikin ziyarar garuruwan guda biyu, Makka da Madina. Sai ka karanta Fatiha kawai, sai ka shafa. Malamin da ya ba mu wannan, shehin da ya ba mu wannan, ya ce in dai ka ɗauki wannan kana yi, ka daure ka maimaita kamar sau bakwai, ya ce wallahi sai Allah ya maka arzikin zuwa aikin hajji da umara. Saboda haka duk wanda ya ga zai iya ya ɗauka ya. Sannan idan wannan ya maka nauyi da yawa, akwai izaja a nasrullahi, ita kuma ranar Alhamis daren Juma'a, in kai raka'a biyu ka sallame, kowace raka'a karanta Fatiha da iza ja'a nasrullahi. In ka sallame sai kai iza ja'a nasrullahi 1000, daga hannu ka roki Allah aikin hajji da umara, insha Allah shi ma Allah zai kaddara maka shi. Allah ya taimake mu. Allah ta'ala ya ce ya tuni min kulli fajjin amiqo, za su zo maka ta kowanne wuri, wato mai nisan gaske, li yashhadu manafi alahum. Haka nan to li yashhadu manafi alahum, dan su halarci wato amfani gare su fi duniya, a nan duniya, bi tijara, za su yin kasuwanci, aikin hajji, su samu kuɗi, aw fil akhirah, ko kuma amfani a lahira, aw fihi ma, ko kuma a cikin su duka biyu. Wa yazkuru smallah, kuma su ambaci sunayen Allah fi ayyamin ma'lumatin, a cikin kwanaki sanannu, ai ashara Zulhijja, shine kwanaki 10 na Zulhijja, aw yawmu Arafa, ko kuma ranar Arfa, aw yawmun nahari, ko kuma ranar sallah, ila akira ayyami tashriqi, zuwa ƙarshen kwanakin yanyane. Allah ya ce alama razaqahum, a bisa abin da muka arzinta su, min bahimatin da na'ami, daga dabbobin ni'ima, al-ibl raqumi, wal baqar da shanu, wal ganam da tumaki, allati tunhar, wanda ake soke su, fi yawmin idi, a ranar idi, wa ma ba'dahu, da abin da yabi bayan idi daga shi din, minal hadaya, daga hadaya, wadda haya, ko kuma na layya. Allah ya ce fa kulu minha, in kun soke ku kun yanka ku ci, Idza kana mustahabbatun, in dai ta tadawwi ce. Wa ad'imul ba'isa, sannan ku ciyar da wanda yake cikin tsanani na rashi, alfaqira, ku ciyar da wanda yake da buƙata a cikin wannan yankan da kuka yi na hadaya ko na layya da kuka yi. Sai Allah ya ce:
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah ya ce summa liyaqdu tafasahum, sannan kuma sai su sauke dattinsu, shine tafasahum ana ay yazilu awsakahum, su busa da dukkan dattinsu, wa sha'asahum, da burgiza kamar su, ka dolil zubur, kamar farcen ka da ya tsawo, da yake lokacin da mutum ya yi harami, ya ɗau harami zai aikin hajji, to in ya ɗau niyyar hajjinsa, to ba zancen yanke farce. In ya je miƙati ya ɗau wannan umarar, ko ya zo miƙati ya ɗauki abin da niyyarsa ta aikin hajji, da yake mafi yawa mun fi yin tamattu'i. Bari ɗan gwada mana kaɗan. Misali, kamar in ka tashi daga nan ka je ka sauka a Jidda, ko kuma in Allah ya taimake ka yi ma gyaɗar dogo kai tsaye, in jirgin ku ya sauka a Madina, kuka yi zaman ku na Madina, ku gabatar da ziyarce-ziyarcen ku da shiga raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ziyara annabi. Daman shi a Madina waɗannan abubuwa ake ta ziyara, wanda in ka samu sallah 40 a Madina, manzon Allah ya ce wuta ba za ta ci naman ka ba. Ka shiga ceton manzon Allah. To in kuka gama zaman ku na ziyara, ran da za a ɗebo ku zuwa Makka, idan motoci suka ɗebe ku daga masaukanku, akwai inda ake zuwa ana kiran gurin Zulhulaifa. Zulhulaifa nan, a nan annabi ya ɗau harami, nan ne miƙatin mutanen Madina. To idan aka kawo ku wannan gurin, akwai banɗakai da gurin wanka da komai da masallaci. Wannan ƙyallen naka guda biyu, da ka shiga banɗaki ka yi wanka, za ka yafa su ne. Idan ka yafa sauran kayanka da kwaɓe kasa a jaka, da ka fito za ka zo akwai masallaci. In ka yi raka'a biyu ka sallame, sai ka yi niyyarka ta umra. In ka ɗau niyyarka ta umra a gurin, da ka taso daga nan kawai za ka fara labbaika Allahumma labbaika ne. Kana labbaika Allahumma labbaika har ka zo ka shiga mota. In ka ga ɗan uwanka ba magana da shi, sai dai labbaika Allahumma. Ko sallama ba za ka yi mar ba. Shi ma ba zai maka sallama ba, kai ma ba za ka mar ba. Inda a gefe wani zai ma sallama, sai malamai suka ce ka amsa mar da labbaika Allahumma labbaika. Ita za ka yi ta yi har ka zo ka shiga mota. In ka shiga sit ɗinka ka zauna, ba maganin surutu ko hira, a'a, labbaika ne za ku yi ta yi. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shi za a yi ta yi a cikin mota, za a yi ta yi. Ba laifi ba ne wani ya ringa yi kuna amsa. In ya gaji wani ya karɓa, haka har ku zo Makka. Idan kuka shigo Makka, za a kai ku masauki ku ajiye kayan. Da kun ajiye kaya, ba a tsaya wani abu, za a fito ne sai a tafi haram, za a je Ka'aba. In an je akwai Babu Salam, ka yi ƙoƙari ka shiga ta Babu Salam, ta nan annabi ya shiga. Idan ka shiga Babu Salam, kana shiga masallacin kawai abin da za ka fara hangowa Ka'aba. Da ka hango Ka'aba kawai za ka ji gaba ɗaya jikinka ya canja, za ka ji wani daɗi na musamman. Da ka shigo akwai setin Hajarul Aswad. To daga nan za ka zo ka tsaya, sai ka fara ɗawafinka na ƙudum, ɗawafin ƙudum. Daga nan na farko ana son kewayawa uku na farko ka yi sassarfa, kuma ka fidda kafaɗarka waje, kafaɗar guda ɗaya ta hagu ka fidda ita waje, ka ringa sassarfa. In ka yi uku sassarfa, sauran kuɗin kuma sai ka yi su a hankali. Idan ka yi bakwai ka gama, za ka ɗan gangara kaɗan sai ka sha ruwan Zamzam. Idan ka sha ruwan Zamzam, daga nan kuma sai ka ɗan yi gaba, a ko ta ƙofa kamar nan ɗin nan haka, an rubuta Babu Safa. Da ka shiga zai kai ka wajen dutsen Safa ne.
Daga nan kuma sai ka ɗau niyya, sai tafiya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wurin da ya kamar kudu da arewa ne, za ka faro daga arewa ne sai ka kudu, daga kudu ka kai arewa. In ka je can arewa shine za ka tada Marwa, in ka dawo Safa, in ka je Marwa, in ka dawo Safa. To zuwanka da dawonka ba shine ɗaya ba, a'a, daga Safa in ka je Marwa ka yi ɗaya, idan ka dawo Safa ka yi biyu, in ka koma Marwa uku, in ka dawo Safa huɗu, in ka koma Marwa biyar, in ka dawo Safa shida, in ka koma Marwa ka yi bakwai. Za ka fara daga Safa ka kare a Marwa. Manzo Allah ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Daga Safa za ka fara sai ka tafi Marwa. In ka gama daga can akwai ƙofar da kuma za ka ɓulle, kana ɓullewa shi kuma akwai masu aski. Daga nan sai ka je ka yi aski, ko ka yi saisaye ko ka yi tanɗal, duk wanda ka yi yayi, amma tanɗal ya fi lada. Domin manzo Allah ya ce Allah ka ji kan masu tanɗal. Sabu suka ce amin. Da mai saisaye ya Rasulullahi? Annabi ya ce Allah ka ji kan mai tanɗal. Sabu suka ce da mai saisaye ya Rasulullahi? Ya ke kula, ya ce Allah ka ji tausayin masu tanɗal. Sabu suka ce da mai saisaye ya Rasulullah? Sai annabi ya ce to da mai saisayen. Sai a na uku tukuna ka sa mai saisaye. Malamai suka ce an sa mai saisaye ne saboda mata, su ba za yi su tanɗal ba, su sai dai su kama gashin can ƙarshe su ɗan yanke kawai, shi kenan sun yi abin nan ɗinsu. Wato a nan fa musulunci ya yi hikima.
Hajiya.
Matarka ta je aikin hajji ta dawo da tanɗal, yaya? Abin ba zai kyau ba.
Ya kamata hutu ai ya wata 2 ta tafi.
Sai dai ta tsaya gashi ya tsiro ta dawo. Amma hikima ta musulunci za ka ce su kawai za su kama gashin an je can ƙarshe sai su ɗan yanke kawai kaman kan yatsa haka. In sun yanke shi kenan daidai da mai aski, an gama. Akwai hikima a cikin wannan. Dan mace ta dawo tandala abin ba zai kyan gani ba, ba zai kyan gani. To daga nan in kai wannan saisayin ko aski, ka gama umara. Za ka dawo gida ka zauna ka ci gaba uzurin gabanka, su ziyarce ziyarcenka, duk abin da aka haramta ma yanzu na lokacin da kake da harami, su yankan farce, su in aski ne ya kama, in ka je da iyalin ka zama da ita gu ɗaya, kwanciya da ita guri ɗaya, duk an halitta ma. To ana nan ranar in watan hajji ya kama, ranar 8 za a nemi ku fita zuwa Mina. To za ku yi wankan ku ne a gida masauki, ku ɗau haramin ku, ku yi niyyar ku na hajji. Za ku fito da labbaika, ku shiga mota, za a kai ku Mina. In aka kai ku Mina aka tara ku, za ku kwana ɗaya. Washe gari na biyu shine zai zama 9 ga wata. Ranar 9 kuma za a ɗebe ku ne sai a kai ku filin Arfa. Za ku yi ne a Arfa. Idan kuka yi ne a Arfa, washe garin ran rinin Arfan da kusan magariba za ku yi kintse-kintsen fitowa. Idan rana ta fada sai a fito, ba za a tsaya sallan magariba a Arfa ba, za a fito ne a tunkuɗo sai a taho zulu abin a taho Muzdalifa. Idan aka zo Muzdalifa za a yada zango a nan, za a yi magariba a nan, za a yi isha a nan. Magariba raka uku, isha raka biyu, sai a sallame. Alhaji za su kwanta a nan a huta, amma kuma wurin yana da sanyi, amma ba a yadda ka rufe kanka ba. Haka za a kwana sanyi na bugun kanka, domin kana rufewa to wani abu zai shigo na fidiya. Shikenan gari na wayewa, in an yi sallar asuba akwai wani guri da ake kira Mash'aril Haram. Annabi ya tsaya gurin yayi addu'a, sai ka tsaya daidai gurin kai addu'arka, sai ka tsinci tsakon kwaninka na jifan shedan. Ranar 10 za ku shiga Mina, za ku je ku yi jifan shedan na farko. In ka je ba ruwanka da shedanin farko da na biyu, duk ba ruwanka da su. Na ƙarshen za ka je shine Jamratul Aqaba. Za ka je ka jefa tsofar guda bakwai. In ka jefa sai ka fita. In ka fita za ka kewayo. Abin da za ka yi in ka fito bayan jifa, babban abin da za ka yi shine sai ka je ka yanka. In ka yanka sai ka zo ka yi aski.
Idan ka yi aski, sai ka cire kayan jikin naka haramun, ka sa kayan gida. In ka sa kayan gida, abu na huɗu a gurin kuma shine sai ka wuce Makka, sai ka je ka yi dawaful ifada. Wancan na farko dawaful qudum, ya zo na dawaful ifada sunan shi. Idan ka yi dawaful ifada, sai ka wuce ka yi Safa da Marwa. In ka yi Safa da Marwa, shikenan ka gama aikinka na hajji, ka sauke mai nauyin. Ba za ka zauna Maka ba, sai ka dawo Mina. In ka dawo Mina, za ka yi kwana ɗaya, kwana biyu. Washe gari akwai jifan shaidanun guda uku duka, da akabar farko da ta wusta da ta ƙarshe, duka za ku jefe su. Gobe ma ku zo ku yi jifa. Ranar na uku ne in kana so ka tsaya ka yi, in kuma baka so, in kai na farko kar ka bari zawali ya maka, sai ka dawo Makka. Ka gama aikinka da hajji, abin da za ka jira shine dawaful wada'i. In kuma ka bari zawali ya maka, to dole sai ka ƙara shi wannan kwanaki uku. In ka ƙara shi su, shike da sai ka dawo Makka. Idan ka dawo Makka, ka gama aikinka na hajji, to a nan ka yi tamattu'i. In ka yi tamattu'i kuma, dole ana buƙatar ka sa hadaya a cikin aikinka, saboda ka yi umara, ka ji daɗi, ka sauke, ka ji daɗi, kuma ran hajji aka yi hajji da kai. Ina ba ta mun gane karatun. Wannan shine da a gurguje a kuma a taƙaice abin da mafi yawan abin da alhazanmu suka fi aikin hajji, tamattu'i aka fi. Allah ya taimake mu. To shine nan Allah ta'ala ya ce su halarci wannan alheri da aka ajiye musu na abin da ya shafi wato abin da suka yanka na fidiya, na hadaya ko na layya, banda fidiya, na hadaya ko na layya, su ci kuma su ciyar, su ci kuma su ciyar, sannan su sauke abin da yake na dattinsu. Wal yufu nuzurahum, su cika bakanninsu. Allah ya ce wal yatawafu, sai zo su yi dawafi, dawaful ifada bil baitil atiq, a tsohon ɗakin nan shine ɗakin Ka'aba. Allah ya taimake mu, za mu ajiye a nan. In Allah ya kai mu gobe, sai mu ɗaura daga inda muka ajiye insha Allah. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka yi da kuskure ko tuntuɓar harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu alazim.